A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Barkanmu da warhaka, fatan mun wuni lafiya. Insha Allah za mu koya wa juna ne yadda za ka fidda burjinka ta hanyar date of birth da kuma ta hanyar adadin suna. Kamar yadda muke gani ne yanzu akan screen namu, za ka ga an ce ga sunayen yadda suke, ma'ana sunayen burjai kenan, da yake muna da burjai guda 12. Wato na farko muna da burjin Himlu, na biyu burjin Sauro, na uku Jauza'u, Surɗan, Usdu, Sumbula, Mizan, Akarabu da Akarabu, sai Ƙausu, sai Jadayu, sai kuma Dalhu, sannan muna da Hutu. To wannan kenan sunayen burjan kenan. To idan kuma za mu yi amfani mai date of birth ta hanyar fidda burji, shi ya fi komai sauƙi. Shi kawai abin da ake so ka sani shine kawai ka san date of birth naka, babu kuskure a ciki. Wanda idan an haife ka ne daga March 21, 21 kenan, watan uku kenan. In an haife ka watan uku yana da kwana 21 na Turawa fa kenan, zuwa watan huɗu, April, yana da kwana 20. A wannan tsakanin, ko March ɗin 21 ko 22 ko 23 ko 24 har zuwa watan huɗu, Afrilu kenan, 20 da kwana 20, har daga wannan wata uku, 20 na watan uku har zuwa 20 na watan huɗu. Idan haife ka wannan tsakanin ne, 21 kenan zuwa 20 na watan huɗu, to kana burjin sau Himlu ne, kana burjin Himlu ne, wanda shine suke kira da Aries kenan. Idan kuma an haife ka ne a watan April kenan, watan huɗu, yana da kwana 21 har zuwa watan biyar da kwana 20, to kana burjin Sauro, wato shine suke kira da Taurus. To haka dai har zuwa idan an haife ka May 21 zuwa June, kana Jauza'u. Idan an haife ka June zuwa July 22, June 21 zuwa July 22, kana burjin Surɗan. Sannan an haife ka a burjin, in an haife ka July 23 har zuwa August 22, to kana burjin Leo, ma'ana kenan Usdu kenan. Idan haife ka August 23 zuwa September 22, kana Sumbula kenan. Idan haife ka September 23 zuwa October 22, kana Mizanu. Idan haife ka October 23 zuwa November 22, kana Aƙarabu. Idan haife ka November 23 zuwa December 21, kana Ƙausu. Idan kana Ƙausu. Idan an haife ka December 22 zuwa January 19, to kana Capricorn, ma'ana Jadayu kenan. Idan haife ka January 20 zuwa February 19, to kana burjin Dalhu kenan. So haka dai har zuwa ƙarshe yanda abubuwan suke kenan. Wannan akan abin da ya shafi date of birth kenan. So sai ka duba date of birth naka, sai ka ga a wani burji ka faɗa, wanda suke amfani da date of birth kenan. Amma kuma wanda suka sani a wannan tasha na Shifa'u TV sun riga sun san cewa ba date of birth ba ne nake amfani da shi, amma na fito da shi ne kawai mutane su sani yanda su Turawan suke amfani da nasu. To ni kamar yadda kuka sani ina amfani da adadin suna ne. So wannan na kawo yadda mutum zai fidda adadin sunansa, duk da cewa dai na yi bidiyo akan sunaye da kuma adadinsu. To amma har yanzu idan kana so ka fidda adadin sunanka, sai ka iya rubuta sunan naka da Arabic. Idan ka iya rubuta shi, sai ka duba kowane harafi ɗaya wani lamba yake ɗauka, sai ka haɗa wannan lambobin guri ɗaya. Za ka ga wannan hoton da na tura, za ka ga kowane harafi yana ɗauke da lamba. To wannan harafin naka sai ka duba, misalin ya fara daga alifi ne, sai ka duba ka ga to alifi lamba nawa yake ɗauka, biyu ne, to shikenan, a ɗaya ne, to shikenan, sai ka ɗauka. Sai ka ƙara komawa ba'un, misali nake, to sai ka ɗauka wannan adadin harufan, sai ka haɗa su guri ɗaya.
Idan ka haɗa su wuri ɗaya, sai ka ga nawa zai baka. To idan ka yi haka, to shi ne adadin sunanka. Kamar misali kamar wannan. Duk da cewa dai a baya mun yi bidiyo akan adadin sunaye na maza da na mata, wanda idan aka haɗa adadin gabaki ɗaya mun ba da sunaye ya kai kusan 400 ko sama da haka ma. To amma misali muka kawo a nan, kamar yadda kuke gani a sama, idan sunanka Muhammad ne, kana ɗaukan 92 kenan adadin sunanka. Ga kuma yadda ake rubuta Muhammad ɗin. Abubakar kuma, Abubakar yana ɗaukan 231, ga yadda ake rubuta Abubakar ɗin. Sannan Umar yana ɗaukan 310, shi ma ga yadda ake rubutawa. Usman shi ma 661, Aliyu 110, haka dai ga su nan da kuma adadinsu. To wannan kawai misali muka kawo muku. Sannan ga kuma jerin sunayen burjan kamar yadda muka yi a baya. To yadda muka faɗe su, muna da Himlu, muna da Sauro, muna da Jauza'u, muna da Surɗan, muna da Uzdu, muna da Sumbula, muna da Mizanu, muna da Aƙarabu, muna da Uzdu, muna da Aƙarabu, muna da Ƙausu, muna da Jadayu, muna da Dalhu, muna da Hutu. Wayannan su ne burjan da muke da su. Ya za ka san wani burji kake in ka haɗa adadin sunayenka? Wannan shi ne abin da ya kawo mu yau, kuma shi za mu yi insha Allah. Idan misali adadin sunanka 140 ne, ita kuma ta mahaifiyarka 100 ne. Idan ka koma kan calculator ka, sai ka danna 140 ka tara shi da 100, nawa zai baka? Zai baka 240. To da shi da wannan 240 ɗin, sai ka dinga cire sha biyu a ciki. Kamar misali yadda muka yi a nan, ɗari zai baka, in ka cire 12 zai baka 228. Idan 228 ka cire 12 zai baka 260. Shi ma idan ka cire 12 zai baka 204. 204 ka cire 12 zai baka 192. Ka cire 12 zai baka 180. Idan ka ƙara cire 12 zai baka 168. Shi ma ka ƙara cire 12 zai baka 156. Ka ƙara cire 12, 144. Ka ƙara cire 12 zai baka 132. Haka zalika ka cire 12 zai baka 120. Ka cire 12 zai baka 108. In ka ƙara cire 12 zai baka 96. Sai ma ka ƙara cire 12 zai baka 84. Shi ma idan ka ƙara cire 12 zai baka 72. Haka zalika ka cire 12 zai baka 60. Idan ka ƙara cire 12 zai baka 48. Idan ka ƙara cire 12 zai baka 36. Idan ka ƙara cire 12 zai baka 24. Idan ka ƙara cire 12 zai baka lamba kamar yadda kuke gani ya ba da 12. To kuma daman burjin da muke da su guda 12 ne. So idan ka ƙara cire 12 zai zama kuma zai ƙara baka wani lambar da babu shi a jerin burjai ɗin. To kaga wannan yana nuna maka cewa shi mai wannan adadin sunayen da muka kawo misali a farko, to yana nuna maka cewa burjinsa burjin Hutu ne, saboda Hutu shi yake ɗauke da lamba 12 a jerin burjai. To haka za a ƙara yi. Kamar misali za mu ƙara kawo adadin wani sunan da kuma yadda ake cirewa, sai a ƙara fahimta insha Allah. Misali na gaba shine idan adadin sunanka 15 ne, sunan mahaifiyarka adadinsa kuma 110 ne. To idan ka koma kan calculator ka, idan ka haɗa su duka da 15 da 110, zai baka adadin 125 kenan. To shi wannan adadin 125, idan ka cire 12 a ciki zai baka 113. Shi 113 idan ka ƙara ka cire 12, shi kuma zai baka 101. Shi ma idan ka cire 12 a ciki, 101 ka cire 12 zai baka 89. Shi ma ka cire 12 zai baka 77 kenan. Shi ma 77 ɗin idan ka cire 12 zai baka 65, 65 kenan. Shi ma 65 ɗin idan ka ƙara cire 12 zai baka 53. Shi ma 53 ɗin nan idan ka ƙara cire mishi 15, 12 zai baka 41. Shi ma 41 idan ka cire mishi 12 zai baka 29. To shi ma lamba 29, shi ma lamba 29 ka cire 12 zai baka 17.
Shi ma 17 ya wuce adadin burjai, sai ƙara cire mai 12, zai baka biyar. To lamba biyu ke ɗauke da lamba biyar a jerin burjai. Idan ka duba ka gani, sai ka ga cewa Usdu ne. To me wannan adadin sunan, idan ya cire, ya yi amfani da adadin sunayen nasa da sunan mahaifiyarsa, ya cire da 12 biyu, za ka ga zai ba shi cewa yana burjin Usdu ne. Haka zalika, idan dai har dai bai kuskure ba a gurin fidda adadin sunan nasa, za ka ga idan ya je saurari karatu da aka yi a kan burjin Usdu, za ka ga komai da muka faɗa kusan, ko in ce kuma irin kamar kashi 90% za ka ga cewa ya san cewa eh, wannan da shi ake magana ko kuma ana ba da labarin kansa. So wannan dai shine hanya da ake bi ake fidda burjai, imma ta date of birth ko kuma ta adadin suna. Mun yi bidiyo a baya na adadin sunayen mata da kuma sunayen maza. Wanda bai saurara ba kuma yana so ya koya yadda zai dinga cirewa da kansa, zai yi amfani da zai je saurari wannan bidiyoyin, shi ma sai ya dinga fitarwa, ba sai ya nema mutum ba, zai fidda wa nasa ko kuma waninsa ma a burjin. Sannan kuma duk burjin da ka gani, idan kana so ka ji labari a kansa, mun yi ƙoƙari dai mun tsaya akan Sumbula, za mu yi ƙoƙari dai za mu ci gaba insha Allah. Saura burjai guda shida kenan za mu gama akan burjai gabaki ɗaya, ma'ana ƙaddarar rayuwarsu da kuma ya ɗabi'unsu suke insha Allah. A nan muka kawo ƙarshen karatunmu. Muna roƙon Allah ya dacar da mu kuma ya cika mana muradi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wanda bai yi subscribe ba, da Allah ya taimaka mana subscribe. Mun gode, mun gode. Kar a manta a yi mana like. Assalamu alaikum.